Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwana masu sauraro, cikin wannan shiri mai albarka da muke gabatar da bayanai a taƙaice dangane da kasuwanci da ciniki a musulunci. Mu sani cewa a cikin tsarin ciniki akwai abin da bai halatta ba. A cikin tsarin kasuwanci akwai inda bai halatta ka sa jarinka ba, ballantana idan an samu riba ka karɓa. Duk abin da aka samu a ciki na haramun ne, mu'amalar ta haramun ce, sannan kuma waɗanda duk suka azurta ta wannan hanya sun azurta ta hanyar haram, ƙazantacciyar hanya. Ɗaya daga cikin waɗannan hanyoyi shine hanyar caca, wanda shine da yaren Larabci na shari'a ake kiransa almaisir, wanda kuma shine abin da a Turanci ake kira gambling a yaren shari'a, a kuma yaren zamani ake ce masa betting. Wannan nau'i na neman kuɗi ta hanyar almaisir hanya ce la'antacciya wadda Allah Maɗaukakin Sarki ya haramta ta. Allah Maɗaukakin Sarki ya ce a cikin Alƙur'ani: "Ya ayyuhallazina amanu innamal khamru wal maisir wal ansabu wal azlamu rijsun min amali shaitan fajtanibuhu la'allakum tuflihun." Sannan Allah Maɗaukakin Sarki ya ce: "Yas'alunaka anil khamri wal maisir qul fihima ithmun kabir." A cikin caca da shan giya akwai babban laifi. Kamar yadda kake ganin munin shan giya da mu'amala da ita da sai da ita, haka zaka ga munin caca da kuma neman kuɗi a ciki da sa jari a ciki ta hanyar kai ka samu ko ka ba wani ya samu. Baya halatta ga mutum ya haɗa kuɗinsa tare da wani akan wani abin da ake tsammani zai faru, sai a ce idan ya faru ka ci kuɗin, idan bai faru ba ni na ci. Idan wane ya ci nasara ko idan wane ya samu abu kaza, to a sanadiyar haka duk kuɗin da muka tara ya zama na wane. Wannan shine ake ce caca. Ka sa kuɗinka akan abin da bai da tabbas zai faru ko ba zai faru ba. Allah ne kaɗai ya san me zai faru. Shi ko Allah ya fi so in za a sa kuɗi a sa a abin da za a jujjuya ya yi amfani a tsakanin mutane. Idan wane ya kawo kuɗi, wane ya kawo kuɗi, aka tara a wuri guda, mutum ɗaya ya ci, wannan kuɗin bai juya tsakanin wasu ba. Allah ko ya ce kai la yakuna dulatan bainal aghniya minkum. Allah baya so kuɗi ya rinka zama yana daskarewa a tsakanin mutane ɗaiɗaiku. Allah ya fi son abin da zai juya, a je a yi sana'a, a yi noma, a yi kasuwanci, a yi saye da sayarwa, ta yadda kuɗi da dukiya za ta rinka jujjujawa a cikin al'umma, wannan ya samu, wannan ya samu. Amma a cikin caca babu wannan. Sannan kuma kowa ya zama a cikin farin ciki, ya zama akwai abin da ka bayar kai kuma aka baka, baka tashi a tutar babu ba. Caca tana kawo gaba ta yadda kai ka sa kuɗinka baka samu komai ba, kuma an tafi da kuɗinka. Inna ma yuridu shaitan an yuqi'a bainakum al-adawa wal baghdha'a fil khamri wal maisir wa yasuddakum an dhikrillahi wa anis salah. Manufar shaitan akan caca shine ya sanya wa mutane gaba da ƙyashi, da kuma ya sanya wato yanda zai zama mutane sun an katange su daga hanyar Allah da yin sallah. Saboda haka mu guji duk abin da ake yi na hanyar wasanni na zamani da zai sa a ce an sa kuɗi, ko kai ka jefa kuɗinka abu kaza, wane ne zai ci ko wane ne ba zai ci ba. Idan kuma ya fito ka ci wannan kuɗin, haramun ne, ballantana kuma ka sa ka faɗi, ka yi asara biyu, khasirar duniya wal akhirah. Kai an ci kuɗinka, kuma a lahira ka je ka amsa tambaya. Duk wata cibiya ko wata kafa a zamanin yanzu, ko na zahiri ko online, wanda kaga ana jefa ƙuri'ar da za a ce za ka sa wani abu, idan ka ci kana da lada kaza, idan baka ci ba baka da wannan ladar. Wannan shi ake ce betting, wannan shine gambling, wannan shine caca, wannan shine almaisir ɗin da Allah ya haramta a cikin waccan aya da kuma sauran ayoyi na Alkur'ani da kuma bisa harshen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Don haka kowace harka da take da alaka da inda zaka sa kuɗinka babu tabbas ka samu ko baka samu ba, amma idan kuka tattara wani zai ci, wannan haramun ne, shine caca. Kar ku shiga cikin dukiya ta haram, ba za ta ƙara muku komai ba sai dai asara. Allah ya tsarkake zukatanmu, ya tsarkake dukiyoyinmu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.